نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 98 a karatun na sunnatu wa makanatuwa fi tashil Islami. Yau 30 ga watan Safar, watan biyu, ban shekarar jata 46, bacin 101,000. Yau 3 ga watan Septemba, watan tara, shekara 2024. Insha Allah za mu tashi a shafi na 291, 291 daga ɓangaren hagu, sakin layi na biyu. Muna cikin matsalar da malam ya koro, wacce Ahmad Amin yake zargin Abu Huraira radiyallahu an bi anna al-Hanafiyya taraku haditha, cewa wato mazhabar Hanafiya gabaki ɗaya sun bar hadisinsa. To shine intiqadat ɗin da yi guda uku ya kawo, shine malam ya bashi amsa. Mun tsaya a na ukun da yake bashi amsa akan cewa Hanafiya suna ganin cewa shi wato Abu Huraira ba faqihi ba ne, ba da fiqh. To shine malam binciken da yi ya binciko shin Hanafiya gabaki ɗayan su, alka misali idan aka ce mazuwa nan masallaci sun hada akan wani ra'ayi, abinda zai zo ya tabadar cewa kowa da kowa za mu haɗa magariba da isha, to sai liman ya ce da a haɗa ko kada a haɗa. In duk masallacin suka ce a haɗa, alamar jumla jumlatan wahidatan qaulan wahidan, duk sun haɗu. In wani a gefe ya ce a'a, to haka dole a fito da ra'ayinsa. Wani ya ce shi yana gani kada a haɗa. To faɗin sa Hanafiya sun bar hadisin Abu Huraira ka ga baki ɗaya kenan. To shi da malam ya yi bincike ya samo mana waɗanda suka yi magana akan Abu Hanifa, akan idan ya kasance ya zo da hadisi, hadisin kuma bai dace da aqisa ba. Daga cikin waɗanda suka yi wannan magana su ne kan malamin nan Fakhrul Islam Albardawi ko Albazdawi As-Samarqandi, wanda Allah da kansa a shekara ta 482, wanda Bahanifi ne kuma ya yi rubuce-rubuce a cikin mazhabar. Shi ma kansa ya jallala, ya girmama Abu Huraira radiyallahu anhu, ya faɗi falalarsa wacce bai kamata a ce irin wannan batu ya fito daga bakinsa. To amma sai kasance ɗigo ɗaya ne, percentage ɗaya a cikin 100 wanda suke magana irin wannan. To haka bai kamata a ɗauki a watsar da mutane 99 ba, a ɗauki maganar mutum ɗaya sannan a lallaɓa masa rigar shauran a ce duk Hanafiya sun ce ba su yi amfani da hadisin Abi Huraira ba. To inda za mu tashi shine ma yake cewa la'allaka alimta alhaq, ya ce ina fata ka san gaskiya na daga abin da aka tattauna fi hadhihi almasail althalath, a cikin waɗannan matsaloli guda uku, allati akhta'a fiha almuallif khat'an kabira, wanda mai littafin nan na Fajr al-Islam Ahmad Amin ya kuskure kuskure babba. Amma kaifa waqafa hadha al-mawqif, amma in ka tashi yin bincike ta ƙaƙa ya kai wannan mawqifi da yayi wannan batu, wa min aina ata bi kalamihi sabiq, daga na zo da wannan tambayoyi da shubuha a cikin maganarsa. Malaka fa ilayka ma yastad'i ajabak min amanati al-ilmi wa diqqati al-fahmi wa sidq al-bahth, ya ce gare ka nan zan gabatar maka da abin da yastad'i ajabak, zai sa kai mamaki na game da wato yadda mutane suke nuna karanci wajen rashin kulawa da amana ta ilimi da kuma rashin fahimta da kuma ƙarancin gaskiya wajen bincike. Yasa za ka ga da rashin amana ta ilimi sai mutum ya ɗauko ya wanko wani abu ya sa rigar shine bacin ba shi ba, ko kuma ya kasa fahimtar karatun gabaki ɗaya, karatun ya yi dama shi ya yi hagu, sannan ya gabatar wa al'umma. Sannan wasidqul bahth, rashin gaskiya wajen bincike. Mutum zai bincike amma zuciyarsa wani abu saɓanin abin da yake so bayyana, sai fake da abin da yake bincike a ciki don ya kafa hujjoji wanda yake ba daidai ba. Malam ya ɗora da cewa aka da sahibin musallam Faslan li bayani ma yushtaratu fi rawi wa ma la yushtaratu. Yace ma abucin Kitabul Musallam ya rubuta wato babi ko fasali wanda yake magana akan sharaɗan mai rawaito ruwaya. Shi mai rawaito ruwaya mai sharaɗansa ko menene ba a sharaɗanta masa ba. Wa zakara anna min al-umur allati la tushtaratu fi al-ijtihad. Sannan ya ambata daga cikin abin da ba sharaɗi ba ne ga rawi in za ka rawaito hadisi sai ka samu wannan sharaɗin, ya ce al-ijtihad, wato malami zan mujtahidi. Rawi ba ruwansa da ijtihadi. Rawi me zai yi? Zai rawaito hadisi, ya haddace, ya bayar, ya tabbatar da malamin nasa fiqa ne, yarjejje, ana karɓar ilimi a wajensa. Shi kuma ya tabbatar abin nan da ya haddace haka ya ɗauka daga wajen malamin sa, kuma haka ya bayar. Ba buƙatar ijtihadi. La ijtihada ma'an nas. Idan nasi ya zo babu ijtihadi a ciki. Ba a buƙatar ra'ayinka ko ra'ayin wani akan nasi. Kawai kamar yadda za ka ga ta farko da ada an sanya mata kaset ta naɗe bayana, sannan a ce ta bayar, a sa play ta bayar. Haka ake. Yadda za ka sa bidiyo, kaset ɗin bidiyo, wanda suka san bidiyo a da ko CD, in ka zira musu abin da kace ya bayar shi zai bayar. Ko da kwamfuta ta yanzu kai programming ɗinta, abin da kai program shi za ta baka input, simple. Ba zai yiwu a ce idan kace kwamfuta ta maka wani bayani ba san ta faɗi ra'ayin ta daban. Ba zai yiwu ba. Za ta baka abin da ka nema, babu ƙari babu rage. To malamin mai rawaito hadisi shi kuma ya fi haka, wanda shi abin da yake ibada ce, sannan ya ɗauki daraja ta gidan annabtaka na sadar da ilimin addini, ilimin wahayi. To ko yaya kuskure, Allah zai kama shi. Kafin Allah ya kama waɗanda suka ɗauki kuskure daga wurin, sai Allah ya fara kama shi. To yasa lallai zai ƙoƙari ya haddace ilimin nan yadda ya haddace wajen malaminsa, kuma ya ba da shi yadda ya ɗauke shi. Malam ya ce qal wala ijtihada khilafan li ba'd al-hanafiyya. Yace ijtihadi ba sharadi ba ne na rawi wajen rawaito ruwayarsa. Kamar yadda muka ambata a lokaci, akwai yadda malamai suka buɗe babi idza khalafa rawi ma rawa. Idan rawi ya rawaito hadisi sabanin abin da ya rawaito, ko kuma ra'ayinsa ya saba wa wato hadisin da ya rawaito, to da ne za a ɗauka? Su masu ra'ayin fiqh suka ce lallai a ɗauki ra'ayinsa na fiqh, a bar hadisin da ya rawaito, saboda ba tadda za a yi su a ganin su inda hadisin ya inganta ya kawo ra'ayin da ya saba wa hadisi. Bacin wannan ba haka ba ne. Rawi zai rawaito hadisi ya manta da hadisin da ya rawaito, ya gina matsala akan sabanin abin da ya rawaito, ko da dadewar lokaci, ko kuma adamul muraja, ko qillatul muraja. Ana samun rawi da yawa. Yasa za ga wani malamin yana da ƙauli fiye da uku, kuma ta yi hadisin da ya rawaito din mansuhi ne, an goge shi, ko kuma shi a wajen sa hujja ce, sai daga baya gane hadisin ashe yana da illa, sai bashi, sai ɗauki wani ra'ayin daban. Amma haka kawai hadisin ingantacce sahihi a watsar da shi a ɗauki ra'ayin malam, ina ganin wannan mafsada ce, fitina ce, halaka ce ga al'umma gaba ɗaya. Malam yake walal ijtihad, ijtihad baya cikin sharadi ga rawi. Yace khilafan li ba'd al-hanafiyya, saɓani ga wasu daga cikin li ba'd, ya ce ga wasu daga cikin Hanafiyya, bai ce dukkanin su. Wannan shine insafi, shine adalci, baya mutane kuɗin goro. Inda mukhalafatul qiyas min kulli wajh, a lokacin da wato abin da ya rawaito ya saba wa qiyasi, to lallai idan ana buƙatar qiyasi ana buƙatar me? Ijtihadi. To amma matsalar, shin akwai qiyasi akan nasi? Duk nasin da ka kai masa qiyasi sai ya dace da qiyasin ka? Shin shari'a ta ce ka sanya nusus shar'iyya tahta mizalla, wato ƙarƙashin inuwa ko microscope, magnifier, abin hangen nesa da za ka hango cuta, sai ya tsallake illar kiyasi sannan ka yi amfani da shi? Sau da yawa za ka yi kiyasi akan matsala, wani malami ya kiyasi saɓanin yadda, saboda me yake yin kiyasi? Hankali ne ke yin kiyasi, kuma hankali na da naka da irin nasu da nasu da wasu da mu ba iri ɗaya ba ne, ko hankalinsa da to ta kaka za ka ce hankalin da za ka yi amfani shi wajen kiyasi, kwatantawa, shi za ka ɗora masa ƙa'ida, doka, ka sa masa dokoki da sharaɗai da formula akan yin hukunci ga nasi. Yace wal muradu bihim, ya ce wanda ake nufi da waɗanda suke ganin cewa babu laifi, ya ce khilafan li ba'd al-hanafiyya. Su waye ba'd al-hanafiyya? Ba dukkanin su ba. Shine malam ce Fakhrul Islam, wanda muka ambaci sunansa al-Bardawi ko al-Bazzawi as-Samarqandi, wa man wafaqahu, da wanda suka bar ra'ayinsa. Wa qad bayyana ash-sharihu wajhat nazari, Hakika mai sharhi ga wannan littafi al-Musallam ya faɗi ra'ayinsa, ya yi sharhi game da ra'ayinsa allati hamalathu ala tafruqati bayna al-mujtahid wa ghayri. Me yasa suka ɗauki ra'ayin cewa ya kamata a bambance tsakanin rawi mai ijtihadi da rawi da bai ijtihadi? Sun maƙala ya ce mathalu li dhalika, suwa mathalu shine da wanda fakhru al-islam babu duka Hanafiya ba. Malam abin da ke so mana ƙoƙari shi Ahmad Amin sai na cewa ai dukkan Hanafiya ce suka faɗi wannan ra'ayi. Sai ma ke so dawo da hankalinmu mu gane cewa fa ba dukkan Hanafiya ba ne wannan bawan Allah da wanda suka bi ra'ayinsa ba su bi cikin cokali ba. Su ne masalu li zalika, suka ba da misali game da wannan bi hadithul musarra, hadisin nan muka ambata akan musarra, cewa dabba sai a batta da nononta ko madararta, la tuhlab, ba za a tatse nonon ba har sai nonon nan ya cika, sai ka kai ta kasuwa, duk wanda ya gani ce ka wannan dabba akwai albarka, masha Allah, masha Allah. To idan mutum ya ɗauke ta, ita ya zuƙo nonon nan bacin ya siye ta, ta yi masa zai riƙe ta, in ba ta yi masa ba sai ya mayar da ita ya dawo mai ita shi da kuma me kwano na dabino. So a ra'ayinsu me yasa me kawo kwanon dabino ce? Kamata yi suka ce kiyasi, abin da dace da kiyasi, kawo kima ko kawo kuɗin kwanon nonon nawa ne, ₦20, ₦30, ₦100, 1000, to ko kawo kima. Sai suka ce wannan hadisi ya saba wa aqisa al-muta'arraf alaiha, wato ya saba wa kiyasin da aka sani. Mana ce wa huwa ma rawa Abu Hurairah, wannan hadisi ne abin da Abu Hurairah ya rawaito, musaq al-hadith, ya kawo wannan hadisi. Qalu, suka ce ai fakhrul islam wa ma'a, su suka faɗa ba Hanafiya ba. Me suka ce? Ba da an qarrara shari'u kalamahu ala hadha alwajh, bacin mai sharhi ga wannan bayani ya tabbatar da ra'ayinsa game da wannan magana, kala ya ce kada aqarra shurrahu kalamahu, ai kalam fakhrul islam, haka masu sharhi ne suka tabbatar da wannan maganarsa game da maganar fakhrul islam. Malam ce wa fi ta'ammulun zahir, ya ce a nan lalle ana buƙatar kai ta'ammuli, kai tunani sosai a cikin wannan matsala. Fa inna Abu Huraira faqih, lalle Abu Huraira faqihi ne, tunda mai fiqh, me fiqh? Fiqh ne fahmuddin, fahimta addini. Shine malam zai ja hankalin mu gane. La shakka fi faqahati, babu shakka akan cewa lalle Abu Huraira yana da fiqh. Fa innahu kana yafti zamanin sallam wa ba'da, yana ba da fatawa zamanin sallam da bayan sa, yana ba da fatawa zamanin sahabbai, ba wanda intiqadi ya ce ka Abu Huraira wannan fatawa ta kamata ba. Wa kana huwa ya'rifu qawla Ibn Abbas wa fatawa. Sau da saka ga Abu Huraira ya saba wa ra'ayin Abdullahi dan Abbas ko fatawarsa. Kama ruwa fi khabar sahih, kamar da aka rubuta cikin wato ruwaya mai inganci, annahu khalafa Ibn Abbas fi iddat al-hamil al-mutawaffa. A fatawar Ibn Abbas yana gani wato matar da take da ciki sannan mijinta ya mutu, yaushe ne za ta fita daga cikin takabarta? Yace aqwalul ajalain, idan ya kasance alga misali tana da ciki, da cikin ya kai wata 8 ko wata 7 ko wata 9 ma, sai mijin ya mutu. To da ya mutu yaushe ta fita daga cikin takabarta? Shin sai ta jira wannan sharaɗan da aka bayar watanni 4 da kwana 10, ko kuma tana bi wadil hamli shikenan? Ra'ayin Ibn Abbas bi wadil hamli, ko kuma na ce Ibn Abbas ra'ayinsa atwal ajalai, sai ta bi wannan tsarin wata 4 nan da kwana 10. Shi ko Abu Hurairah ya bi aya maulatul ahmali ajlahunna an yadana hamlahun, tunda wannan amma ce khassa ce. To idan ka duba amma da khassa, Ibn Abbas sai khassasa, shi kuma Abu Hurairah na ganin wannan nassi ne akan matsala mutlaq ne, duk wanda ya shiga ciki in dai da ciki a ciki, to duk wanda a ciki aka yi ko kuma mutuwa, to lallai fa ya kasance mutum zai fita da wannan layi na wato idda take bi wadhi alhamli in ta haifi. Duk da cewa abin da zai kwantar da hankalinka wannan matsala kamar na Ibn Abbas ya fi ƙarfi, so da muddar da za a bayar, tsawon lokacin da za a bayar wata 4 da kwana 10, akwai cikin da zai iya ɓuya, duk da cewa ba a samun ciki biyu a ciki, ba a taɓa samu, amma akwai ihtimal zai iya yiwa. Ko shari'a ta ba da wannan lokutan ne wacce aka saki ƙwar 3, watanni 3 ko tsarki 3.
Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Duk wannan dan kada a yi aure cikin aure kuma sannan ga ciki ya shiga ciki, a samu ikhtilaful ansab. Wannan hikima ta shari'a dan kiyaye wato mutunci, kiyaye jinan na, kiyaye nasaba ta al'umma, kada a samu cakuɗi. Yadda za ga yanzu ana samun wannan cakuɗin mara kyau. Da yake mu abin da muka zarba kanmu da shi ba mu san ma nasaba. Mutane da yawa an ka tsare su, in ya je sunan kakansa sai ya tsaya, wani bai san ma sunan kakansa ba, sunansa biyu. Kuma dan rigima a makarantar a gabatar da ɗayan, sunansa Muhammad Isa, sai a ce Isa, sunansa ya ɓata, sunan babansa, bai san sunan kakansa. Da yawa ba san sunan kakansa. Form za su cike na banki, first name, middle name, sannan me? Surname. Bai san surname ɗinsa ba. Kaga wannan kare ta ce. Bai san ma sunan danginsa ba. Kawai da kaga mutum kai Bahaushe ne, Bahaushe an cakuɗa, an cakuɗe. Hausa kala kala ne. Ba Fulata ne kai, ba Fulata ne ina ne? An yi shiru, mutum bai san asalinsa. To Allah ya gyara mana. Saboda ka shayi da muka dawo karatunmu, Abu Hurairah ya saba Abdullahi bin Abbas akan fatawarsa. Shi yana ganin Ibn Abbas, wato hukuncin da za a yi matar da mijinta ya mutu tana ciki bi abadal ajalin, wato ajali wanda ya fi tsawo, shi ba dacewa ta yi amfani da shi wajen fita daga idda. Shi kuma yana gani da wannan aya, ulatul ahmali ajalahunna an yada'na hamla. Yace wa hakama huwa bi wad'il hamli wa kana Salman yastafti minhu. Salman yana neman fatawa daga wajen Abu Hurairah, cikin sahabbai. Yace fa hada, haga wannan ai hadithul musarra laysa min hadha al-babi min shay. Shi hadisin musarra ya kawo abin da ya haddace ne ya dire shi. Hadisi ya kawo, kaga baya buƙatar fatawa, baya buƙatar ra'ayi. To me kawo a sharɗanta Abu Hurairah sai zan mujtahidi a ciki ko fiqhu, fahimta addini, me kawo wannan? To daman ba so ake a ga aibin, so ake a cuzguna, a ɓata, a lalata al'amari. Mallan ce hadhihi hiya ibaratu sharh musallam. Yace wannan shine abin da mai littafin nan Musallam Subut, jallal na biyu, shafin 145 zuwa 46 ya kawo wannan bayani, sharhin da yake. Shi abin da Ahmad Amin yake matanin yake duba, baya duba abin da mai sharhi yake faɗa, ko kuma yana duba sai ya rufe idansa inda malam zai gaya mana. Ko da baya son magana mai sharhi, yana son magana mai matanin, sai ya ɗora makircinsa a ciki. To minhu ta'lam, to wannan zaka sani anna dhamira fi qawlihi, ya ce lamirin suna a faɗin sa qalu suka ce, Hanafiya yake nufi zuwa ƙarshen maganar sa, a a'idun ila fakhr al-islami wa muwafaqa. Lamirin yana komawa ne na suna zuwa ga shi wannan bawan Allah fakhr al-islam da cikin Hanafiya da wanda suka bara shi. Walakin muallif Fajr al-Islam, sai dai mai littafin Ahmad Amin Fajr al-Islam, iqtata hadhihi al-ibara bi nassiha min kalam al-sharih, sai ya yanko ya datso daga cikin maganar mai sharhin na magana na Musallam Thubut, ya datso daga ciki, wa ja'ala dhamira a'idan ila al-hanafiyyah jami'a. Sai sa lamirin sunan qalu, sai ce ai duk Hanafiya ake, kuma balarabe ne, ban lokaci bai san lamirin suna ba. Kaga li hajatin fi nafsi Yaqub kama ne wata buƙata ce a zuciya sai so tabbata. Wa nasaba ilayhim alqawla bi adami fuqahati Abi Hurairah, sai ya saba wa Hanafiya gaba ki ɗaya cewa suna ganin cewa Abu Hanifa bai da fiqh ko Abu Hurairah bai da fiqh. Ba da an nasaba ilaihim taqdim al-qiyas ala al-qawl, bacin ya nasaba musu, ya jingina musu lalle suna kaddama qiyasi akan khabar idan nasi ya ga nasi ya zo, suna gansa ya sabawa qiyasin su, sai su bar nasi su ɗauki qiyasi. Duk Hanafiya bacin wannan sharri ne musu. Wa aqdar nazar, ya gamsa idan sai rufe idan sa, ya damƙe idan sa an ta'qibi sharih, game da sharhi da bayani da ta'qibi da mai sharhi na Musallam Thubuti fi nafihim faqahat Abi Hurairah, yadda yake ganin sun kore cewa Abi Hurairah bai da fiqh. Yace wal muallifu baina amrayn, shi Ahmad Amin tsakanin al'amura guda biyu in za a yi masa hukunci na adalci, in ma an yakuna ghayra fahimin li kalamin musalli ash-sharih, ko kuma kace masa balarabe ne amma baya fahimtar mai littafin nan na Musallim Thubut, baya gane larabci ko baya gane magana mai sharhi. Yaro mai sharhin yana gyara mai matanin, in ya kwaso kabo ya kawo ta wato mahangurba Sai ya tare shi, ya gyara shi, nuna masa gani. In yi wani katon shirman da bai dace mai littafi ba, sai ya gyara a cikin sharhi. To Ahmad Amin a ce baya gane wannan larabci. Wala waqifun ala al-madahib fi hadhihi al-mas'ala, ko bai ji ya bi diddigin ra'ayin mazhabobi akan wannan mas'ala. Yace fa khalaqa bayna al-aqwal, sai cakuɗa maganganu guri ɗaya, da masu cewa eh da masu cewa a'a, da wanda ba su faɗa ba a ce sun faɗa. Mallan ce wa adafa qawla Fakhr al-Islam wa wafiqihi ila al-Hanafiyyah jami', sai ya ɗauki maganar Fakhr al-Islam da wanda suka bar ra'ayinsa ya jingina wa Hanafiya, ce su ne suka bar. Wa fahima ibarat ash-sharih, kuma sannan abin da ya fitar da cikin jumlar ko jumloli ko nassin mai sharhi ga Salamu Subut, abin da ya fahimta daga ci ala annaha qawl Hanafiya, ce ai magana Hanafiya ce. Wala mai fahimta aqiba sharih, shi mai sharhin da ya ta'aqibi, wato ya bi diddigi wajen gyara kuskuren shi mai asalin littafin, bai fahimci ma abin da mai sharhin ya faɗa ba. Bacin duk wannan batu, ya ce wa hadha ba'idun an fahmi talibin mubtadi. Yace haka wannan bai kamata a ce an samu ɗalibi mai koyon karatu ya fi samu wannan fahimta. Ɗalibi mai koyon karatu a ce ya fahimta irin wannan. Fa kaifa man kanat lahu makana? Me za ka ce ga mutumin da kuma yana da matsayi, yana da daraja? Al ustaz, ustaz sunansa, ya yi lecturer a ƙasa, Ahmad Amin, ga shuhurarsa ta ilimi, ya shahara kuma balarabe. Amma a wannan zamanin duk mutumin da ka gan shi ya tumbatsa an ba shi martabatul ustaz, to maganar ilimin nahwu da balaga da adab ba magana. Ko za ka same shi a sauran masail na addini yana da ido a ciki, yana da ittila. Ba kawai wanda ya buge ya kware ba ne a nahawu ko ilimin adabin larabci za ka gan shi kawai bai san komai ba, yana shiga mutafannin ne. Sai dai akwai takhasusat da ake wani wace in ma an ya kona tunda magana ta bici, in ma bai gane larabci mai sharhin ba, bai gane mai asarta ba, gashi babban malami ustaz. Ko kuma na biyu, in ma an yakuna fahiman, ya fahimci abin da mai littafi yake faɗa, ya fahimci maganar mai sharhi na Musallama Thubut, ya fahimci komai da komai lil mawdu, akan wato maganar da ake da subject da ake da topic da ake magana a ciki da matashin da ake ɗora bayani akan ta, walakinahu ta'ammada al khabt, sai da gangan da ganganci ya cakuɗo abubuwa, wal khalt, ya hargitsa, fi nasbati al madahib ila arbabiha, wajen jingina maganganu zuwa ga waɗanda suka faɗa bacin ba su suka faɗa. Li yahkuma nasij al mu'amara, dan cakuɗe ɗaya ne da yi na saƙar da yi na makirci akan Abi Huraira ke mata. Wa yahmilu al-qari ala isa'ati dhanni, kuma ya ɗora makaranci mai kan littafin ya mummunan zato ga Abi Huraira. Kaga wannan makircin da mota. Wa hadha ma yatarajjah liman yuridu an yuhsina adh-dhanna bi ilmi al-ustad wa fahmi. Yace haka wannan shine ga mutum da yake so kyakkyawan zato. To da ba a so ka ga littafi ka masa rajman bil ghaib ko ka tsine wa mai littafin kai tsaye. Ya kamata kyakkyawan zato, ka buɗe masa makharij, exit way na uzuri. Ce wannan shine abin da ya tarajjah liman yuridu an yuhsina dhanna bi ilmi al-ustad wa fahmi. Duk mutumin da yake so ya yi adalci ga Ustaz Ahmad Amin da iliminsa da fahimtarsa, abin da zai faɗa kenan. Yace wala haula wala quwwata illa billah. Duk wanda aka ɗauka bata ne da halaka, Allah ke shi. Abu na shida da cikin abin da shi Ahmad Amin ya ɗora Abi Huraira, ya ce istighlal wadda kathrati hadithihi. Al wadda su ne masu ɗora hadisi na ƙarya su jingina ga ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Wannan mai batu akan su mutane ne wanda Allah ya ba su wato zakhira lughawiyya, suna da ilimin larabci da iya haɗa tarakib da jumal na fasaha. Mafi yawan su makirci suke musulunci, wanda su ɓata addinin musulunci suke. Akwai wanda suke musulmi ne amma da'afun nufus, suna da raunin zuciya. Imma an ɓata masa rai ko kuma samun jahi, son jahi, ya samu matsayi a wajen shugaba, sai kirkiro hadisi na ƙarya ya jingina, ko kuma son shuhura ya tara jama'a, ko kuma ɗan kubbai da zai samu, ko kuma da aka ɓata masa rai, kamar da muka ba da misali, malam ya ba da misali lokaci mai tsawo, lokacin da ɗalibinsa ya dawo daga makarantar islamiyya, malam ya zane shi, shine kirkiro hadisi: mafi sharrin mutanen ku su ne masu koya ƴaƴanku karatun addini. To haka wannan hadisin ƙarya ne. To irin wannan malam ya ce Wato akwai wanda masu suke kirkiro hadisi sai suka samu damar Abu Huraira ya fi rawaito hadisi, suka ɗaɗɗora masa. Me yake nufi anan? Wato mafi yawan hadisin Abi Huraira ba nasa bane, ɗora masa aka yi. Haka wannan ma ya ɓata Abi Huraira. Yasa sai ka tarar da mutumin da kawai ɗan karen wato bin farautar zuwa mustashrikin ya ɗauki ra'ayi da buƙatar rawaninsa ga jama'a sai na ba da labari Abi Huraira ko sa'an babansa ne ya faɗi shi haka. Abi Huraira sa'an babansa ne. Sha sha sha. Shi ko kafar takalmin Abi Huraira wanda ya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya tsoma hannunsa ya tsansa a cikin akwashin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, na sallam ya masa addu'a, ya rungume addu'a sa a ƙirji. Wanda annabi sallam ina ya fito ina zai je, Abi Huraira yana kai ina ka samu wannan mataki har da zaka buɗe baki ka faɗi abin da mustashriqin kafirai suka faɗa masu hasada akan addinin Allah, akan addinin musulunci, su ruguza shi kuma ka bar ra'ayinsu kuma ce kai musulmi ne. Ina ka samu da'awar musulunci? Malam yace wa amma maganar sa annal wada qad ishtaghalu fursata iktharihi, cewa masu rawaito hadisi na ƙarya sun yi amfani da dama cewa yana yawan rawaito hadisi sallam, fa zawwaru alaihi ahadith la tu'ad, ne suka zuranta masa, suka hadisi na zuru, na shaidar zur, na ƙarya, la tu'ad, wanda ba za a kidaya su. Haka suna da yawa hadisi nan 5,200 da yan kai, kaga duk mafi yawa ba nasa bane kenan. To haka wanda bai sani ba ya zo karanta ya ce Abi Hurairah ma ai ba sai Bukhari a watsar, Muslim a watsar, kutubu sunna min babi awala. Allah ya ce ka duba shafi na 270 a cikin inda Ahmad Amin ya kawo wannan magana. Malam ya ce fa hadha shay'un lam yakhuss bihi Abu Hurairah. Yace wannan magana lam yakhuss bihi Abu Hurairah. Ba kawai Abu Hurairah ne aka yi amfani da sunansa ba da darajarsa sahabi aka yi masa ƙarya. Ballantana ka sa shi urdatan lituhum. Ka sanya shi ya zama shine wanda zaka zarge shi a bisa cewa ai tunda masu ƙarya hadisai sun bata hadisansa ai condemning ɗinsa. Sauran jama'a fa shi kaɗai ne? Da shi kaɗai ne suka faɗa ka, amma ba shi kaɗai ne. Yace bal inna Umara, yace ka sai na Umar wa Aliyan wa Aisha wa Ibn Abbas wa Ibn Umar wa Jabir wa Anas, kullu haula wa ghayruhum kudhiba alaihim aw kadhiba alaihim wadda. Duk wa'annan mutanen da wanda malam bai faɗa ba, masu ƙirƙira ne sun musa ƙarya. Saboda sai a kalle mu muna son addini, muna son fahimtar addini, sai a faɗi sunan sahabi sai mu karkar Allahu akbar, kaji sahabi da ɗaya. Sai ka ɗauka alal ra'si wal ayn, naji naji nan da nan. Kace wa nasabu ilayhim ahadith kathira, suka jingina musu hadisai masu ɗimbin yawa na ƙarya. Walaysa min tarjamatihim fi shay'in an yuqala an. Kace duk wanda ka duba tarjumarsa a cikin sai ka tara an ce innal wada'a wada'u alaihim ahadith la tu'ad, dukkanin su sai ka tada cewa wani mai tarjuma ya faɗa tarjuma wani an kirkiro hadisi na ƙarya an jingina wani sayyidina Abubakar da Umar da Usman da Ali da na Aisha, musamman Ali, yadda Shi'awa suke kirkiro hadisai na ƙarya su jingina masa, ya ce hadisan Ahlul Bait. Da za ka jingina su ka ɗora su akan skeli na malaman hadisi, ya kace sai ai wannan scale ɗin ko ne na Ahlus sunna, ba su amfani da shi. To amma sai ka tambaye su mai tarjama wani, yi min tarjama sa musu. Idan kun duka ne a wajen ku, wajen akan musulmi ba tuka ba ne, haka makar ku murajjiha ce, halaysa murajjiha, marjuha ce. Ko sai amfani da babu isnadi, kawai magana ce ta zo daga kamolanka, daga an cewa ne ya faɗa cikin su su yace yaqulu Ja'far as-Sadiq, shikenan. Ina isnadin? Sai ga babu isnadi. To ne kasance al'umma na musulmi sun haɗa akan kashi 70 rijalat ɗinku masu rawaito hadisanku maƙaryata ne, juhal ne, ba a san su ba. Kashi 30 ko 25 ku ne kuke ganin cewa daidai ne, wasan kuna ɓata, kuna cikin ɓata. Malam yace وليس في ترجمتهم في شيء أن يقال عنهم إن الوضع وضعوا عليهم أحاديث لا تعد. Malam ya ce أجل لا يصح أن يذكر هذا في ترجمة صحابي أو تابعين، فكيف ذكره في ترجمة أبي هريرة؟ Yace bai kamata ka faɗi wannan magana ba a tarjama wani sahabi Tun aka za ka faɗe shi a tarjama Abi Hurairah. Wali ma khassahu bi, me yasa ya keɓance wannan magana cewa Abu Hurairah an jingina masa, an kirkiro masa hadisi na ƙarya shi kaɗai, duna Aisha, banda na Aisha, banda Ali, banda Umar, na min kibar arwa min sahaba, to wanda suka rawaito hadisi masu ɗimbin yawa cikin sahaba? Me yasa ya jingina Abi Hurairah kawai? Wala ce huna tutillu alaina da'iratul ma'arif al-islamiyya. Yace a nan sai da'iratul ma'arif al-islamiyya ta bayyana gare mu, tukhbirana, dan ta ba mu labari, anna hadha huwa man taha ilaihi Gurzaya. Ce wannan bayanin ba shine ba abin da Gurzaya al-mustashriq al-Holandi, bai Yahudi al-asl, wanda shine kirkiro wannan. Duk wanda ka gan shi ya fito daga cikin 'yan Faransawa, 'yan Germany, Almani da 'yan Ingila wanda suke magana akan musulunci, da karnukansu da cikin Larabawa da ma baƙaƙe da ake samu a yanzu suke mun hanyar, za ga shine professor shine malam, wanda malam ya ba da babi mai zaman kansa akan tarihinsa. Haka wannan batu shine abin da Gwazaya din yake fi bahthi, a cikin bahasinsa, an Abi Hurairah, game da Abi Hurairah, har sai kula inda ke cewa inna kathiran min ahadith allati nasabaha ar-ruwatu ilai. Yace kaga mafi yawan hadisan da masu rawaito hadisi suka jingina shi ga Abi Hurairah, qad tahallat alaihi fi asr mutaakhir, wai an jingina masa ne a wani zamani ko lokaci ko a ƙarshen rayuwarsa ko lokacin mutaakhir da ƙarshen rayuwarsa, daga baya aka jingina masa. Wato ba tun farko bai da wannan hadisa. Kaga idan hadisansa 5,000 ne, to ashe a farkon rayuwarsa hadisansa nawa ne da ya bayar? 2,000. 3,000 nan duk liƙa masa aka duba nasa ba. To kuma matsalar ta kaka za ka gane wanne ne nasa ne na asali, wanne ne nasa ba nasa ba aka jingina masa. To daman idan abin cakuɗe sai ka watsa, sai ka watsa. Kamar yadda mai ahli yake cewa idan najasa ta samu tufafi aka gane wajen, ghusila muhalluha, sai a wanke wajen matsalar. Wani tabbatar in ta cakuɗe, me ya kamata a yi? Ghusila thawbu kullu, saboda tufafin ba ka yi sallah da shi. Mutum na tafiya irin yaron nan da kan bene masu fitsari, wasu mutane fitsari akan bene, ka ji shil kaman shawa, ka kasa gane ina ne, sai ka wanke tufafi. Yasa malamai suka ce in ka samu hadisi ka kasa gane ingancinsa, me yutawaqqaf alai? Idan suka yi ta'aruf ka kasa tarjihin wani akan wani, sai ka tsaya har sa hatta ya ce halul akhar, har sai ka samu wani abin da zai ƙarfafa wannan. To wannan bawan Allah sai yake so nuna mana cewa ai wa'anda suka jingina Abi Hurairah wannan daga baya aka jingina masa hadisan na masu yawa daga baya, amma farko ba shi ba. Me za ka fahimta? Hadisan ma an watsar da su, an kwanta su. Yadu bi zalika tashkik fi marwiyatihi kulliha. Me yake nufi da wannan? Ya sa maka shakka a cikin wayoyin Abi Hurairah dukkaninsu, ba wanda aka tsami. Kama sarraha qabla zalika bi qawli, kamar yadda shi ko za a ambata da maganar sa kafin wannan, ya ce kullu hadhihi dhuruf, ya ce duk wannan zarfukan da ya ambata a matsalolin suka abu fitina ta siyasa da wasu abubuwa, taj'aluna naqifu min ahadith Abi Hurairah, za sanya mu tsaya akan hadisan Abi Hurairah mawqif al-hadri wa shakk. Kaji mutum ya zama cewa yana matsayi na shakka da kuma tsoro da firgici akan hadisansa, haka ne sai inganta ko ba su inganta ba, shi ya faɗa ko ba shi ya faɗa ba. Hadisai masu falala wanda suke bulala ga wanda aƙidarsa ba in ta annabi ke da sahabbansa. To haka shi kenan sun samu makaraci. Da mutum ne ke so ya ɓanna ya ɓata musulunci, sai hadisan Abi Hurairah ya zo make shi, ina masa wannan kafirci ne ba musulunci ba, sai haka. To tun da ya samu dama hadisan Abi Hurairah ma an cakuɗe, ba shi ya faɗa ba, ta ya gaya masa aka jigina masa, shikenan ya samu abin da yake. Sai ya ce ka amfani da hankalinka wajen hukunci akan hadisi. Kaga wannan hadisin, sai ka amfani da hankalinka, in ya dace da hankalinka ɗauka, in bai dace, wa ya ce hadisin ya dace da hankalinka ɗauka? Abubuwa nawa ne Qur'ani ya zo da su bai dace da hankali, bai dace da hankalinka ba? Kuma alladhina yu'minuna bil ghaibi aka ce duk gaibu hankali na bai dace da shi. Wannan a typical example, ana kyautata ƙarshen mutum abin ne shi a gaban ka, amma mala'iku su da shi baka tafi ba, ran sai dawo baka tafi ba, a tambaye shi yana jin tattakin ɗan uwansa, a tambaye shi yana ganin abin da baka gani. Har dabbobi suke gudu su gudu daga cikin makabartu saboda sun ji ihun da azabar da ake wani kabari. Ya shi haka ina zai ɗauka?
Sallam ya ba mu labarin aljanna, bishiya ɗaya inuwa ta zaka tafiyar nawa? Shekara 500 a inuwa ta bishiya ɗaya aljanna, kuma taka ce tawa insha Allah. Shi hankali zai ɗauka? Mata aljanna in ta haka sai ɓargonta ya ƙasa, in ta haka ɓargonta ya saboda tsananin fari. Shi hankali zai ɗauka? Sai ka ce duk abin da hankali bai ɗauka ba za ka watsa. A yaushe shari'a ta mai da hankalinka shine alƙali akan shari'a musulunci? In ko haka ne, musulunci ya rubuce gaba ki ɗaya, ya fi kiristiyaniti da yahudanci lalace. To na mugayen mutanen nan haka suke so musulunci ya lalace gaba ki ɗaya. Sai dai mutum ya ci tuwo, tuwo na kyauta, ya ci kayan daɗi, ɗora kafa ɗaya kan ɗaya, ya halatta muku ya haramta. Haka ake so addinin Allah ya zama kamar advertisement. Allah ya gyara mana. Ma ce wa madama Godzaya anha hadithahu an Abi Huraira bi hadhihi natija. Tunda shi babban malamin nasu, professor nasu, wannan Godzaya ya ƙara shi binciken sa akan Abi Huraira da wannan natija, sakamako ya nuna mana cewa lallai mawkifin da ya kamata ka fita da shi akan wane ne Abi Huraira, ka zama ala hadarin wa ala shakka, kana shakka akan hadisansa kullum, kai shakka akan hadisin Abi Huraira, haka sai kana tsantseni akan hadisan Abi Huraira, to ta yi haka ne, ta yi ba haka ba. To kullum shaka rayu haka ne baka wani me ya kamata kai watsar. To tunda malamin sa shi ma haka ya kare, malam ya ce kana lizaman ala Ahmad Amin, shi ma ɗaliban ɗaliban sa Ahmad Amin, an yunhi tarjamatahu li Abi Huraira bi tilka al-khatim. Shi ma haka zai kare bayanin sa, yana maka conclusion din maganar sa ga abin da aka samu, cewa kai shakka akan hadisan Abi Huraira. Mana ce fa har ra'aita ila haddin yukhlisu sahibul fajr, shin kai duba kuwa zuwa ga iyakacin inda shi mai fajr islam mai da tsaya fi tatabbu'i khutuwati a'da'i islam, wajen bibiyar matakai da hanyar da abokan gaban musulunci suka bi, shi ma yana bi duk inda suka sa kafa sai sa kafa shi ma a ciki. ثم أرأيت كيف جعل دأبه الطعن بهذه الشخصية الفذة في كل مناسبة؟ Yadda kuma ya sanya rayuwarsa ko da yaushe ba abin da yake illa suka zuwa ga wannan shakhsiya, wannan personality alfadda ta daban, unique, Abu Huraira. Duk wata munasaba in ta zo sai ya soke shi, duk wani incident in ya zo sai ya soke shi, saboda hadisan yana da yawa, hadisan sun shiga ko ina da ko ina. Yace fa huwa idan takallama an raddi ba'd as-sahaba ala ba'd. Haka lokacin da ya magana a wani yadda sahabbai suke mai da martani akan shashin su. Yace kana awwalu ma yumathilu bihi radda Aisha wa Ibn Abbas ala Abi Hurairah. Farkon abin da buga misali shi aina na Aisha ta mai da martani akan hadisan Abi Hurairah. Ai Ibn Abbas ma yayi, Abdullahi dan Umar ma yayi. To shikenan, tunda abin da yake faɗa ba sahabbai ba su da shi ba, haka ma kar ka da shi. Wannan malamin nan na Kano abin da yake faɗa cikin jama'a. Wa idza tarjama lahu dhakara annahu kana yuhaddithu an dhakirati. Kuma da yayin bayani game da tarihinsa ya ce ai Abu Hurairah yana magana da kwakwalwarsa. To wane ne baya magana da kwakwalwarsa? Baya ba magana da kan? Kowa magana yake da kan, kowa magana yake da kan. Ga mun cikin sabon da suka riƙe hadisai takaddu suna kan hadisan Aisha. Ko Abdullah bin Amr al-As rubutawa yake, in ya zo gabatarwa da kai ke bara. Abu da yake cewa innahu yaktubu ana la aktub, shi na rubuta ya ce baya ganin wanda wani yanda yake shi tattara hadisan sallam a cikin sahabbai in banda Abdullah bin Amr al-As. Ko da shi na rubuta ne bana rubuta. Shi ma ya zo gabatarwa da kai ke gabatarwa, takarda yake ɗaukowa. To a yaushe ne dan kayi magana da ka za a ce kai? Shin Qur'ani ba da ka ake yin sa ba? Qur'ani ba da kai zo ba? Musallam ba da kai ba sahabbansa ba? Sahabbai ba da kai suka ɗauka ba suka bayar? To yaushe ne dan ka haddace abu ka bayar da ka zai zama aibi? Wanda ke cewa ai karatun ma da yake haddacewa yi. To yaushe ilimi ya zama in ba da hadda ba? Duk wanda ka gan shi mai ilimi ne haddacewa yi. Wahayi za a yi masa? Sai ka zauna sai an masa wahayi. Malaka ce ka annahu shay'un farada bihi min bayna sahabati jami'an. Abu Hurairah ya ba da hadisi da ka kai ka ce wani abu ne wanda shi kadai Abu Hurairah yake yi, ya kadaitu daga cikin sahabbai gaba ɗayan su. Wa idza arada an yu'iba, idan yana so ya aibanta alal aqdamin ga magabata, iktisaruhum ala naqd sanadi, yadda magabata na ƙwarai suka tsaya wajen yin bindiddiki, wajen criticizing, wajen duba sosai na tsanaki akan sanadi, su waye rijal din, Suwa suka rawaito, sai an bincike a kanka, ya hankalinka, ya addininka, ya haddarka. Yace duna sanad, duna matani, banda matani. Na'am, tabbas magabata sun bi bincike akan isnadi da yawa akan matani, saboda matani kana jin sa duk mai hankali yana iya fahimtar hadisin ma'aikin sallam. Sallam Allah ba shi jawami'ul kalim, kalmomi ne gajeru, jumloli ne ƙanana masu ma'ana masu ɗimbin yawa. Za ka ji ƙanshin wahayi daga wajen Allah. Jumlolinsa daban suke, haɗa tarakib ɗinsa daban yake da sauran Larabawa, sallallahu alaihi wasallam. Nan da nan za ka gane wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ko sarkulla aka yi gwamutsi, sai ga abu duk shirme ne, larabcin bai taɓa, akwai rakaka a ciki. Sai kasance an fi kulawa da ɓangaren isnadi. Dan me? Saboda a nan ne wanda rawaito za a gane wane ne kai. Yace mimma ja'alahum yahkumuna bi sihhati ahadithin yukhalifuha alwaqi' ala za'mi. Yace wai ai su malaman mutaqaddimun masu rawaito hadisi, masu hukunci akan hadisi, sai suke hukunci akan ingancin hadisi wanda ya sabawa da haƙiƙani abin da suke ciki ko wanda suke ciki kamar da suke riyawa. Lam yajid fi tamthil lidhalika illa hadith Abi Hurairah. Da tashi ba da misali, bai kawo hadisin wani sahabi, sai kawo hadisin Abi Hurairah. Wa idha hawala an yuthbita anna naqd ar-ruwati fi al-bawa'ith an-nafsiyya, idan kuma tashi zai ba da misali wani tabbatar da yin naƙadi akan masu rawaito hadisi na daga abin da zuciya take sanyawa mutum ya batu a kansa ko ya magana a kai, allati tahmiluhu alwad, wanda ke sanya dalilan da sa mutum da kiro hadisi na ƙarya. To irin wannan ya ce qad hasala minhu shay'un fi sadr al-awwal, ai an sami irin wannan a zamani na farko, tun zamanin sahabbai kenan. Mutum kawai in abu ya taba shi a rai sai kirkiro hadisi ya faɗi shi. Lam yajid dhalika mathalan, bai tashi samun wani misali ba illa Abu Hurairah, sai hadisin Abi Hurairah da hadisansa ya ba da misali akan Abu. Wa hakaza yahmil muallif Fajr Islam, haka wannan Ahmad Amin mai littafin na Fajr Islam yake hukunce hukunce, yake ɗaukan hukunci akan hamalatin munkar, yake tuzgunawa Abi Hurairah, kuma yake ɗaukan maganganu marasa daɗi bi uslubin, da wani uslubi latif amma sassauƙa mai sanyi, style ɗinsa mai sanyi, ba faɗa, ba hamayya, ba cin mutunci, da dabara yake ɗora shi akan sahabi, musamman Abi Hurairah, wannan sahabi mai girma. Min gairi tasabbutin, ba tare da ya bi diddigi ya gane haka ne ko ba haka ba ne, wala tahqiq, baya hakikan cewa wajen samun hakikanin magana, aw muta'ammidan, ko kuma yin shi da gangan, lidhalik, saboda wannan batu, yuhaqqiqa fikratan khabithatan, dan ya tabbatar da wani tunani mara kyau fi dhihni mustashriqin, wanda ya fito a cikin zuciyar ko tunanin wani mustashriqi, orientalist, maghlubun ala hawa, wanda cin zuciyarsa ya fi ƙarfin sa, yushawwiha biha sirata wa zama'ina, dan ya bata sira, tarihi, biography na manya-manyan malaman addinin musulunci, alladhi naqalu ilaina hadha shar wa hafizu, wanda suka ɗauko mana wannan ilimi na shari'a kuma suka haddace shi. Walakin na naqul, sai dai mu za mu ce lil Ustaz Ahmad Amin, ga wannan bawan Allah Ahmad Amin, waliman sabaqahu, da wanda suka rigaye shi, min mustashriqin, daga cikin orientalist, turawan da suka koyi larabci, sun sai ilimin addinin musulunci, suka shigo suka yi rubuce-rubuce akan musulunci. Wasu ma sun fi wani malamin addinin musulunci ma sanin ma mai addinin musulunci. To dai da suka ba da rayuwarsu gabaki ɗaya, coci tana funding ɗinsu. Eh, tabbas ilimi ba zai ba sai da kuɗi. Duk malamin da ga ilimi akwai kuɗi. Amma samu su ko shi ba samu yadda ake funding ɗinsu. Yanzu littafi ɗayan kaji sai cinye kuɗin sati ɗaya na abinci. Littafi ɗaya. Da wani yanzu ana browsing. To ka yi browsing kuma baka fahimta ba, kana buƙatar malami, ina ka san malam, sai ka tafi, sai ka kashe kuɗi. To lallai ake gaya wa Ahmad Amin da waɗanda suka rigaye shi da su musu ai. Malam ce wali man yalhaqu bihim min al-mu'anidin, da wanda za su biyo bayan sa, bayan Ahmad Amin, ɗin ɗan zamanin al-mu'anidin, masu saɓani da ra'ayin. Yace inna sahabiyan yadhallu yuhaddithu an-nas, ya ce kaga wannan sahabi wanda ya ɗauki lokaci yana koyar da mutane, yana ba mutane su ma sallah.
47 sana, shekara 47 bayan mutum maki sallam da rasuwarsa da fukorsa, ala masma'in min kibarin sahaba, a lokacin da ke ba da wannan hadisai a bisa jin da gani nawa manya-manyan sahabbai suna gani a gaban su ake, wa aqrabun nas ilai, da mutane mafi kusanci kuma a sallam, suna na Aisha, sai na Abubakar, sai na Umar, sai na Usman, sai na Ali. A gabansa Abu Hurairah yake ba da wannan hadisi shekara 47. Min zawjatihi, daga cikin mati kuma annabi sallam, wa ashabi, da sahabbansa suna nan ake yi, ga ta mati kuma annabi sallam guda tara suna nan dangis. Abu Hurairah yana ba da hadisan da ya sani. Thumma la yalqa illa tajallatan wa idam. Thumma la yalqi, ba abin da yake samu sai mai tajalla, mai tajalla ɗaukaka da ihtiram da mutuntawa. Haka sai gansa da wannan tsari. Yurjau ilaihi fi ma'rifati al-ahadith, ana kuma zuwa gare shi wajen sanin hadisi, ya ce ku tambayi Abu Hurairah ku da hadisi. Wa yara ilaihi tabi'una, tabi'awa wanda ba su ga annabi ba su ga sahabbai suke ca a kansa, min kulli janib, ta kowane ɓangare. Sannan wata zawwaju minhu sai da ulama tabi'in, shugaban malaman tabi'awa, al-imam al-jari, babban malamin nan, bijin malamin nan, attaqi, mai tsoron Allah, ware mai gudun duniya, sai bin Musayyib shine ajallar tabi'i, ya je ya auri yar Abu Hurairah. Wa yatalaqqa anhu ilmahu, ya ɗauki iliminsa daga wajen Abi Hurairah, wa hadithu, da hadisansa. Wa yablugha al-akharun, shauran wanda suka ɗauko hadisansa sun kai adadin nawa? Mutum ɗaya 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 har guda nawa? 800 daga cikin mazuwa ilimi. Ace duk wannan shirme ne. Ace lam nasma anna ahadan min as-sahabati, ba mu ji wata ruwaya daga wani daga cikin sahabbai ba, balaga mablaghahu min al-akhidina, wani sahabiya da adadin masu ɗauko ilimi ɗalibansu guda 800 ba mu samu ba. In ƙarya ne a zo a ɗauki hadisansa, in yana faɗin abin da ba da sahabbai sa bashi, mata kuma a sallan guda tara za su bashi a wannan, manya-manyan sahabbai wanda suke kusa da maki sallan za su bashi a bisa wannan. A ce kullahum yujmi'una ala jalalati, dukkanin sun haɗa bisa darajarsa da ɗaukakarsa da cewa mutumin nan fiƙa ne abin yadda. Wa yantawi fi tarikh al-islam 13 qarna, sannan ƙarni 13 duk suka shuɗe. Wa hiya kulluha shahadatu sidqin, dukkanin ƙarnin nan ɗaya ɗaya ƙarni shekara 100 ɗarin nan sau 13 duk sun haɗa akan me? Suna kafa shahada akan sidqi fi ahadithihi wa akhbari, sun yarda da gaskiyarsa wajen hadisansa da kuma ba da labarinsa. Yace kaga inna sahabiyan, a ce wannan sahabin da ya kai balaga fi tarihi, ya kai a bisa tarihi ma balaga wa Abu Huraira, irin abin da Abu Huraira kai akwai irinsa. Ya ati ilaihi al-yawm man yaz'umu anna al-muslimina, irin wa daraja Abu Huraira sai a samu mutum ya zo a wannan zamani, imma bature, imma mai dan babbaku, su kwata suka ce maka dan babbaku baki kenan, dan farfaro kuma dan ina ne ban sani. Man yaz'umu anna al-muslimina jami'an a'immatan wa ashaban wa tabi'in wa muhaddithin lam ya'rifu ala haqiqat. Sai yanzu a bacin ƙarni 13, 14, 15, sai wani ya zo a wannan zamani ya ce ai dukkan musulmi a'imman su, limaman su da sahabbai da tabi'awa da masu ilimin hadisi ba san haƙiƙa na Abi Huraira. Haka wannan mare ne wani. Wa annahu fil waqi, a haƙiƙa kana yakdhibu, ai Abu Huraira ƙarya yake, wa yaftari, yana ƙirƙiro hadisai ne. Yace inna mawqifan ka hada, haga wani mawqifi irin wannan, yaqifu ba'd an-nas, wasu mutane zaka gansu suna kan wannan ra'ayi, min mithli hadha sahabi al-azim, akan wannan sahabi suke masa tuhuma, wannan sahabi mai girma. Yace la jadirun bi an yajliba li ahlihi wal qa'ilina bihi al-istighfaf. Yace tabbas irin wannan batutuwa zai jawo.
Da hujumi da kai hari da kai farmaki da yake ba sahabi Abi Hurairah. Dole babu Allah ya ɗauki wasu daga cikin wato rukunai na wato madrasa al-islahiyya. Madrasa islahiyya fikira ce da Turawa suka kawo. Turawa suka kawo, suka ɗora al'ummar Laraba a kai. Yadda za a baka wai infitahiyya, ƙwaƙwalwarka ta buɗe. Yadda za ka iya kallon hadisi ka ce gyara ko ba a gyara ba. Ayar Ƙur'ani ta dace ko ba ta dace ba. Subhanallah. Ko islahiyya gyara za a yi. Addinin Allah za a gyara? Subhanallah. Shugaban wannan madrasa ta islahiyya shine Muhammad Abduhu, ba Misri ne shi ma. Wannan shi ma yana da wato tamat ɗinsa, kusakuransa manya-manya a ciki. Idan sun mutu akan musulunci, Allah musu afuwa. Wannan bawan Allah Abu Rayya, malamai sun kasu ko jama'u sun kasu zuwa kashi biyu a kansa. Akwai masu yabansa, akwai masu zagin sa. Musamman mai kishin sunna, mai kishin addini zai zage shi, zai abanta shi. Shi kuma wanda yake so a yi abita ta more, a more musulunci a ruguza shi, zai ji daɗi, abin da yake so kenan. To cikin littattafansa akwai littafinsa Adwa'un ala Sunnah Muhammadiyya. Adwa wai haske, shine zai haska shi, ba malamin hadisi ba ne, amma zai ba mu haske akan as-sunnah muhammadiyya. Da yake irin abin nan ne kan mutum yanzu zaka ga yanzu malamai sun fito, inda ka iya baki bakin koda ba da kake ta da shi ba, ka iya fassara shi kenan ka zama malam. Da cikin littattafansa akwai Abu Huraira Sheikhul Mudira ko Sheikhul Mudira. Wai Abu Huraira al-Mudira wani abinci ne da ake yin sa, nama ne ake samu ake dafa shi da madara kawai. Madara babu ruwa ce, har sai naman nan ya zagwanye. Akwai daɗi. To Laraba suna son sa. Nama a dafa shi da madara. Lugub. Wannan ɓargon da yake ciki ya haɗe da madara a ciki, ka kasa gane madara ce ko ɓargo. Allah ka mana afuwa. Kaga wannan zagi ne, ya ce Abu Huraira malamin abinci, dan ya ce kawai yana cin abinci tare da ma'aikin sallah. Kalli zagi ba samu har zagin ya kai haka. Sannan da aka gane duk wanda musulunci daban yake, kiristanci daban yake. Duk mutumin da zai fito muka ce ai ba bambanci tsakanin musulunci da kiristanci, to wallahi ɗan kan zagin turawa ne, ɗan kan zagin ɗan mulkin mallaka ne, ɗan kan zagin orientalist, to sai sun gudu musulunci gaba ki ɗaya. Amma shattana baina musharriqi wa magharibi, ta kaka za ka haɗa mutumin da ya gabas da mutumin da ya yamma, ko tsakanin sama da ƙasa, baina thara wa surayya. Musulunci fari yake fat, kiristanci ko baki kirin ne, an ɓata shi, abin da ya raguwa daga cikin hasken kaɗan ne. Yayi wani littafi mai sunansa wai Dinullahi Wahid, kamar Hausa addinin Allah ɗaya ne, ala asnatir rusul, a bakunan annabawa. Sai ce Muhammadun wal Masih akhwan. Na'am, wa annabi sallam da Annabi Isa akhwan ne, abokai ne, ai ne, wannan daidai ne. Amma kiristancin da muke da shi yanzu haka suke daban-daban. Saboda haka to ina jin inda lokaci za mu fara a kansa, babu lokaci, sati mai zuwa za mu ɗora wane ne Abu Hurairah. Za ka je da yake intiƙadi, yake suka zazzafa akan Abi Hurairah da kuma amsar da malam zai bashi insha Allah. Zan tsaya nan, ina ko tambaya da ko biyu sai insha Allah. Wa alaikum salam.
Wanda ya rasa da shi ma da ya zai yi masa saboda ake kuma wannan da na masa a kuɗin ne, sannan kuma wani hadisi ko ba hadisi shi ne za mu iya sashi a kan sahabi da ya hawa.
To ina jin in na fahimci maganar ka, hadisin da ka kawo yanzu shine amsa akan maganar gaba ki ɗaya. Wato akwai bambanci tsakanin rawaito ruwaya da kuma fahimtar abin da yake ciki. Akwai bambanci tsakanin haddar Qur'ani da kuma fahimtar me Qur'ani yake faɗa. A garin nan namu, a arewacin Najeriya da wasu Afirka, an shahara, kai har ƙasashen Laraba akwai wanda suka shahara da hadda kawai, gwanaye ne wajen haddar Qur'ani. Amma ba kowa ne ya san me Qur'ani yake faɗa har sai ya koya wajen malamai. To sai ka ce da mutumin da ya haddace Qur'ani, akwai kanta Alqur'ani saboda baka da fiqh, baka fahimtar. Babu sharadi wajen ni ban iya, bana jin larabci, ban fahimci me Qur'ani yake amma na haddace, a ce ba zan koyar da shi ba har sai na fahimce shi, babu sharadi. Isa sallam sai ya dora mu amsa wannan darba din akan wannan hanya.
Muddin hadisinsa za ka bayar, ka faɗi me ya faɗa game da addini, ka haddace shi, to ko da baka fahimce shi baka bayar. To ana samun mutumin da bai haddace sosai ba ya bayar ga mutumin da kuma ya haddace, ko mutumin da bai fahimta sosai ba ya ba shi ga wanda ya fahimta sosai. Shi sa ma ya ba mu ka'ida abu ɗaya, ya ce ballago anni walau aya. Babu sharadi, babu ijtihadi, babu fahimtar larabci, kawai walau aya. Saboda haka tabbas fahimtar addini ko a tsakaninmu daban-daban. Kafi da fahimta sai a yi karatu ka fahimci 70, ni da fahimci 10. Ko na fito daga aji, kamar da ake jarabawa akwai mana tare, sai a zo da result ɗin jarabawa ya fito kafin shi. Ana samun kuma wanda shi ne ke koya ɗaliban ma karatun, shi zaka ce ka wanda ya kan ya fi malam na ko fahimta a wajensa, jarabawa ta zo ka fi shi sau nawa aka yi haka, ya koya maka ka fi shi, sai ka ce wanda kiki ne ba ganewa. Saboda haka suna amfani da wannan daman ne da ce sai an samu rawi mai fahimtar karatu shi ne da ɗauki karatu daga wasu. Wannan ra'ayin ƙilla ne suke faɗa, kaɗan ne suke faɗa. To duk wanda ya san me yake yi, ba inda shari'a ta ɗora maka ƙa'ida cewa ba za ka ba da ilimin karatu ba sai kana da fahimta. Ba shi. Rubbu hamil fiqh laysa bi faqih. Shikenan. Zai ɗauki ilimin bai fahimta ba. Idan yanzu wannan kyamarar tana da hankali? Ba ta da hankali, amma ta ɗauki karatu ta bayar. Aka yadda, saboda me za a yadda? To amma sai a ce a kalli sahabi, a kalli wasu malaman a ce ai ba su da fiqh. Haka ba za a fahimci ba a ɗauki maganar su ba. To wannan wato dama ce aka amfani da ita don a ruguza musulunci, a ruguza addinin Allah da wayo. Saboda haka bai kamata mutum ya ɗauka wacce sharaɗi sai kana da ilimin ijtihadi ko kana da ilimin fiqh sannan ka ba da ilimin addini. Amma idan aka zo matsala ta ijtihadi ta ba da fatawa daban, shine abu nukta ta gaba. Ka tambaye ni me hukuncin kaza. Ni na haddace hadisi guda 10. Wani da Allah ga mu hadisan nan guda 10 da ka haddace, sai ka muku. To amma ka tambaye ni me bayani ɗaya a ciki, ban sani ba. Yi min sharhi. To hadisi da karanta ya ce kaza, to kuma ga wata matsala wani abu ya auku a can, shi kuma ya za a kenan, ban sani ba. Kaga akwai bambanci tsakanin a baka ilimi ka haddace ka bayar, tsakanin ko a tambaye ka fatawa da hukunci akan masa. To tabbas idan aka zo magana akan fatawa, ba wanda zai bayar sai mai ijtihadi mai fahimta addini. Amma haddace nasi, duk mutum kai arne ma in ya haddace ya zo ya bayar, shedan ba ya ba da falalar ayatul kursi ba, kuma hadisi yana nan ana karanta, shedan ne ya ba da ce har yanzu ayatul kursi ya haddace shedan ne. Yasa wasu aljanna in kai musu ruqya kan damar ayatul kursi sai su karasa. Eh, Allah ya mu. Saboda haka wannan mafsada ce da bala'i, yasa lalle ai karatu. Ai karatu irin wannan littattafai a karanta su da makamantansu, za a yi maganin wannan misali. Alaikum salam. To ka yi tambaya babba, akwai ɗan Masar a kusa da mu, amma dai abin da zan faɗa game da su, wato Masar tana tarihi mai faɗi mai girma tuntuni. An samu ci gaba da ilimai. Lokacin da Caesar sarkin Roma ya zo wajen Cleopatra, wata basaruniya ce a ƙasar Misra. Lokacin tana da labirari duk kewayen wajen ba masu labirari irin a ƙasar Misra. Daga Misra ƙasa ce ta ilimi, har yanzu ga akwai wani ilimi. To duk lokacin da ɗan mulkin mallaka zai zo, zai zo musu da ilimai kala kala. Lokacin da Napoleon Bonaparte, shi Napoleon ya zo ƙasar ɗan Faransa ne, ya zo ƙasar Misra, ya zo musu da littattafai kala kala. Shi ne farkon wanda ya ajila jami'ul kutubil masajid, ya ɗauke littattafai daga masallatai ya kai su, ya ba su labari, ya kawo musu matabi, abin buga littattafai, ya koya musu drama masrahiyya kala kala, yadda ake wasan Hausa da wasan kwaikwayo na duk shi ya koya musu. To sai kasance suna ɗaukan 'ya'yan Laraba suna kai su Faransa. Daga ciki wannan Ahmad Aminu, akwai yan Taha Hussein irinsa. Shi Taha Hussein shi ma da ya je mace aka bashi duk masa Faransi.
Shi ma wannan Ahmad Amin mace aka bashi ta koya masa Faransanci kan ya ɗauki ilimin addini daga wajen su. To matsalar ba ta yadda za a yi ka ɗauki ilimin addini a gurin wanda ke gurɓatacce da baka ilimi safi fari fatkarin madara, ba zai yi da shi baya da safa alqalb, wato zuciyar safara ce, baya da wani, baya da ikhlasi, baya da gaskiyar, ba zai baka abu mai kyau. Allah ga misali yanzu me yasa a waya ko wani abu sai a ce maka na China, wani ƴan Japan, sai ka fifita ƴan Japan akan ƴan China, sai suke China sun fara abu mai kyau a yanzu. Sai ka ɗauka wannan mai nauyi waya, wannan waya ba ta da nauyi, wannan ƴan Japan, wannan ƴan China, amma ka fi son mai nauyi mai kyan. Saboda me? Saboda wannan ba su da quality. To mutumin da baya da quality bai baka abu mai kyau. To sai kasance mutum ya je ɗauki ilimin addini, ya fahimci larabci, ya fahimci addini a wajen bature. Shi da wanda yake wanke dubararsa, yake goge dubararsa da tishu da hankici da tsamma, wani ma baya yi. Shi zai gaya mana yadda za mu yi tsarki, yadda mu bauta wa Allah, yadda za mu fahimci mai Allah faɗa, yadda za mu fahimci maganar tabibul atibba, likitan likitoci, me ya faɗa, me yake gamsarwa a wajen wannan baturen da bai san ma likitancin musulunci. To haka dole a ba da abubuwa marasa kyau sai su dawo Misira su bayar. Ahmad Amin daga ɗaya daga cikin wanda suke da'awa mace ta cire hijabi. Ya daga ciki. A ba mace hurriyarta, a ba mace freedom ɗinta da ƴancinta. Wato ta fito tsirara, makiri, majiri, mugu, ya amfani da abin da yake so. Aka ce da wani bature ya je Saudiya, Jidda, gashi zai je Jidda, zai je Riyadh, ce garin babu daɗi. Aka ce misa babu daɗi? Ya ce baya kalle kalle, yana nufi baya kallon mata ko da ya fi so je Egypt, je ina ne ga mata tsirara, abin da ke sai beach. To abin da yasa sai kasance an samu irin wannan ɗaliban sun koyo wannan makircin, sai su dinga ba ɗaliban su. An yi rubuce-rubuce kala-kala akan ruguza musulunci kala-kala. Sannan ana samun balarabe kirista ne sai rubutu akan musulunci, ya ɓata musulunci. Ana samun wannan wato mulhidin, Allah diniyin, ba su da addini kwata-kwata, ba su dama da Allah ba, sai kun yi ca akan musulunci da ɗaliban musulunci. Suna nan sai rubutu kala-kala. Kuma sai ni tayu Allah kiyaye, ba na fahimtar sirrin, ba san sirrin ba, sai na ga littafi mai kyau, ga wannan balarabe ne, ga wannan abin addini, yan karanta. Ashe duk bata ce. Ashe ba kawai littafi da wanda balarabe ya rubuta za a ɗauki shi a karanta shi. Yasa akwai littattafai ƙa'ima, listin littattafai kutubun na qira'ata al ulama, littattafan da malamai suka hana kada a karanta su, saboda mutum ya karanta sai bata. Shi ɗalibin ilimi da ake tarairayarsa sai na masa karanta littafi kaza, karanta littafi kaza. Amma in mutum ka buɗe masa wai infitahiyya, islahiyya, zai faɗa inda ba zai fito. Saboda haka yadda ka faɗa ɗin tabbas ana samu a Lubnan, ana samu a Syria irinsu, ana samu a Iraq akwai irinsu, amma a Misra ya fi. A Misra wallahu a'lam. Sai akwai ɗan uwa da ya zo, dokta ne, ya yi doktorarsa a Misra da kuma Sudan da Jami'ar Islamiyya. Yana auren yar Dr. Muslim wanda ke former vice chancellor ne a Katsina. Matarsa ba ta jin daɗi, da Allah ta shi da addu'a. Allah ba ta lafiya, Allah ya sauwaƙe abin da ya addabe ta, shi kuma Allah ba shi ƙarfin ɗaukar ɗawainiyar ta, tunda irin wannan cutar ga yadda garin yake komai tsada. Da yake shi ma dai akwai babban aljihu, amma dai Allah ya taimake shi ya taimake mu gabaki ɗaya. Kuma marasa lafiyar mu Allah ka ba mu ikon yadda za mu taimaka musu da abin da muke da shi. A halin da muke ciki na ƙaƙanika yi wahalar tsadar abubuwa, ga mai sun ƙara shi da gangan da gangan da ganganci. To za mu musu addu'a da kyakkyawar zuciya, Allah shi su, Allah ya gyara lamuran. Ba za musu bakarara ba, ba mu ce Allah ka tsine ba. Amma in suka sauka da mu wajen za mu ce Allah ya tsine musu. Tunda abin da gangan ake. Ana fata an ƙara minimum wage tun kan yanzu aljihu sun ƙara. Sun ƙara. Dangote zai fara ba da sakin mansa yau sun ƙara. Kaga dai ba za a samu su talaka dai bai samu sauƙi ba. Kaga an buɗe ƙofa mugu ya mugunta. Nake ganin wani yaro sunansa Abba, ɗan daba ne a nan cikin gari, ya mutu. Kawai suka yake waya ko da ba ta hawa sama sai ya soka ya ɓaci. Ya kashe mutane, ya ji mutane ciwo, Allah ya kiransa. To haka wannan sai a ba da damar mutum ya ɓanna, ya kisa, ya kidnapping ne, abin da ya so da shi ma an takura masa. Ba uzuri ba ne, ba dalili ba ne, amma buɗe ƙofa ce. Haka waɗanda na saman da suke sama suka riƙe wuyan 'yan Najeriya, in za su shirya Allah ka shirya. In ko ba su shirya ba, ya Allah yadda suka musguna mana suke wahal da mu, Allah ka wahal da su.
Aqulu qawli hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.